الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب سجود السهو. عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي. قال ابن سيرين: وسماها أبو هريرة ولكن نسيت أنا. قال: فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكأ عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، وخرجت السرعان من أبواب المسجد، فقالوا: قصرت الصلاة. وفي القوم أبو بكر وعمر، فهاب أن يكلمه. وفي القوم رجل في يديه طول يقال له يديه، فقال: يا رسول الله، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ قال: لم أنس ولم تقصر. فقال: أكما يقول ذو اليدين؟ فقالوا: نعم. فتقدم فصلى ما ترك، ثم سلم، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه فكبر، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر. فربما سألوه ثم سلم. ونبئت عن عمران بن حسين قال: ثم سلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، yau da rasu na 53 a cikin Umdatul Ahkam na Al-Hafiz Abdul Ghani Al-Maqdisi. Yau 13 ga watan Jumada Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1429, wanda ya dace da 18 ga watan 5 shekara ta 2008 ta miladiya. Za mu tashi babu sujudi sahw, babin da ya zo akan sujadar as-sahw, shine rafkanwa, wato adamu zikir, rashin tunawa, mutum ya wani abu ko ya bar wani abu a cikin sallah, shine ake ce ma rafkanwa. Imam Abdulghani ya kawo hadithin Abu Huraira, ya ce an Muhammad ibn Sirin, daga Muhammad ibn Sirin, an Abi Huraira radiyallahu anhu, daga Abu Huraira Allah ya yarda da shi, qala, ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ihda salatay al-ashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana sallah ɗaya daga cikin sallolin yamma, wato ko azhar ko la'asar. Qala Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin ya ce wa sammaha Abu Huraira walakin nasitu ana. Abu Huraira ya sanya ya gaya mana sunan sallar, amma ni na manta. Qal, ya ce fa salla bina rak'atayn. Abu Huraira ya ce sai mana sallah raka'a biyu, thumma sallam, sannan yayi sallama. Fa qama ila khashabatin ma'rudatin fil masjid, sai ya tashi zuwa wajen wani itace da aka kwantar da shi a cikin masallaci, fattaka alaiha, ya jingina da wannan itace, ka annahu ghadban, kamar yana da fushi. Wa wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra, ya dora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu. Wa shabbaka baina asabi'ihi, ya shigar da ɗan yatsunsa cikin juna. Wa kharajat as-sara'an min abwabil masjid, masu gaggawa su fita daga masallaci har suka fita daga kofofin masallaci. Faqalu, suka ce qasuratis sala, An rage sallah, an rage rakawoyin sallah. Wa fil qaumi Abu Bakr wa Umar, a cikin sahabbai da suke sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Abu Bakar da Umar. Fa haba an yukallima, duk suka yi kwarjini, suka ji tsoron su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana. Wa fil qaumi rajulun fi yadayhi tul, a cikin jama'ar da suke sallah akwai wani mutum hannayensa suna da tsawo. Yuqalu lahu Dhul Yadayn, ana ce masa Dhul Yadayn, ana masa laqabi da Dhul Yadayn, mai hannaye. Faqal, sai ya ce, ya Rasulullah, ana sita am qasrat as-salah? Yace, ya Rasulullah, ka manta ne ko an tawaya sallah ne, an rage sallah ne? Qala, lam ansa wa lam tuqsar, ban manta ba kuma ba a tawaye sallah ba. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akama yaqulu Dhul Yadayn, kamar yadda Dhul Yadayn ya faɗa haka ne? Faqalu na'am, suka ce haka ne. Fataqaddam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige gaba, fa salla ma tarak, yayi sallar abin da ya masa saura na raka'o'i biyun nan, thumma sallam, sannan yayi sallama, thumma kabbar, sai ya ƙara yin kabbara, wa sajada, yayi sujada, mithla sujudihi aw aqwal, kwatankwacin sujadarsa kuma ya fi haka tsawo. Thumma rafa'a ra'sa, sannan ya ɗago kansa, fa kabbar, yayi kabbara, thumma kabbar, sannan ya sake yin kabbara, wa sajada mithla sujudihi aw atwal, yayi sujada kwatankwacin sujadarsa ko wanda kuma fiye da haka. Thumma rafa'a ra'sa, sannan ya ɗago kansa, wa kabbar, ya kabbara. Fa rubbama sa'aluhu, wani lokaci sukan tambayi shi Muhammad ibn Sirin, thumma sallam, sannan ya sallama. Qal, sai Ibn Sirin ya ce, fa nubbi'tu, an bani labari, anna Imran ibn Husayn, cewa Imran ibn Husayn, qal, ya ce, thumma sallam, sai ya sallama. Wannan hadisin asali ne daga cikin asalin wannan sunna ta yadda mutum zai yi idan ya rafkanwa a cikin sallah. Ɗaya daga cikin hadisai ne da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana afkuwar, da ya bayyana koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'umma yadda za su yi idan suka yi rafkanwa a cikin sallah. As-sahwu, rafkanwa, wan nisyan, da mantuwa, duk ma'anarsu ɗaya, duk ma'anarsu ɗaya. Shine mutum yayi wani abu a sabanin abin da yake a wato yayi abu a bisa sha'afa da gafala, ba tare da yana sani ba, tare da yana tunawa ba. Waɗansu sun bambance tsakanin rafkanwa da mantuwa, suka ce mantuwa ita ce mutum abin da ya yi saboda sha'afa da gafala, amma rafkanwa kuwa shine mutum ya shagaltu da wani abu har ya sanya shi bai yi wani abun ba. Misali, idan mutum a cikin sallah ya zamanto cewa ya gafala cewa sallah yake yi, ya manta cewa sallah yake yi, har ya zamanto ya yi sallah har raka'a biyar, to wannan mantuwa yi. Amma idan yana cikin sallar ya shagaltu da wani abu wanda yake na cikin sallar, kamar tunani a cikin girman Allah ko bibiyar ma'anonin abin da yake karantawa na cikin sallah, har wannan ya shagaltar da shi, maimakon ya wani abu a cikin sallah sai bai tuna ba, sai bai tuna ba, sai bai yi shi ba, to wannan shine rafkanwa. Amma wannan bambanci ba shi da wani tasiri, dukkaninsa rafkanwa ne, dukkaninsa mantuwa ne, dukkaninsa mantuwa ne. To a dangane da wannan ne, a kamar yadda zai zo za mu gani menene hukuncin yin rafkanwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda matsala ce take da alaka da wato sifofin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. A domin ana magana akan sifofin annabawa, abin da yake ya halatta ya faru a gare su saboda kasancewarsu su mutane ne, ba mala'iku ba ne, ba kuma da sifar mala'ika, ba su da sifar mala'iku, ba su da sifar allanta, suna da sifa ta bashariya ta mutane. Amma kuma sun sha bamban da sauran mutane cewa su ane musu wahayi, suna isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki, wanda wannan ya ba su ta sifa ta daban Ƙari akan sifar sauran ɗaiɗaikun 'yan adam, wanda ya fifita su da wannan sifar akan sifar 'yan adam, wanda wannan sifar take sanya su ya zamanto sun iya ta'amuli tare da mala'iku, zuciyarsu ta iya karɓan abubuwa na ilimin gaibu da Allah Maɗaukakin sarki ke sawa a cikin zukatansu. A wannan hadithin hadithi ne mashhur wanda Abu Hurairah ya ruwaito shi, kuma Bukhari da Muslim duk suka yi ittifaki wajen riwayarsa daga hadithin, daga riwayar Muhammad ibn Sirin daga Abu Hurairah. Bukhari ya kaɗaita da ƙara wata riwayar daban, riwayar Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf daga Abu Huraira. Muslim kuma ya ƙara riwayar Abu Sufyan Maula ibn Abi Ahmad daga Abu Huraira. Banda su kuma a cikin sunan hadithin ya shahara da riwayoyin sauran mutane da dama daga Abu Huraira radiyallahu anhu wa arda. Amma waɗannan riwayoyin waɗannan mutane uku su ne a cikin sahihaini ko ɗaya daga cikinsu. Muhammad ibn Sirin a cikin Bukhari da Muslim, Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf a cikin Bukhari, sannan Abu Sufyan Maula ibn Abi Ahmad a cikin Sahih Muslim. Sauran riwayoyin ku suna cikin sauran littafan sunna na malaman hadisi. Riwayar Muhammad ibn Sirin ba kawai ta shahara ba ne a wajen malaman Basra, domin 'yan Basra su suka ruwaito ta, tunda Muhammad ibn Sirin Basri ne, bal ta gangaro ta zo har Madina, domin Imam Malik ya ruwaito wannan hadithin, wanda Imam Bukhari a cikin Muwatta din Imam Malik ya ɗauko wannan hadithin da riwayar Al-Qa'nabi. Ya ruwaito shi ma daga malaminsa daga cikin malaman Basra, shine Ayyub as-Sakhtiyani, daga Muhammad ibn Sirin daga Abu Huraira. Muhammad ibn Sirin ya kasance ya ji wannan hadithin daga Abu Huraira, kuma an ba shi labarin kwatankwacin wannan abin da ya faru na rafkanuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga hadithin Imran ibn Husayn. Ya rawaito daga Abu Huraira, Abu Huraira ce: salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ihda salatay al-ashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana sallah ɗaya daga cikin sallolin yamma. A cikin faɗin Abu Huraira salla bina, wannan akwai dalili akan cewa Abu Huraira ya halarci wannan sallar, da shi aka yi wannan sallar. Amma waɗansu daga cikin malamai sun ce Abu Huraira bai halarci wannan kissar ba, da ya ce salla bina, aina nufin salla bina ma'ashirar musulmi, ya yi mana sallah mu musulmi, wato babu shi a ciki. Abin da suke wannan maganar saboda sun ce wannan kissar ta faru ne a farkon musulunci kafin a hana magana a cikin sallah, domin a cikin hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana bayan sallah bata cika ba, Zulyadain yayi magana bayan sallah bata cika ba, sahabbai su ma sun yi magana bayan sallah bata cika ba. Saboda haka sai suka ce to tunda wannan ya ɓata ka'idar cewar ba a magana a cikin sallah, saboda haka dole wannan hadisi ya faru ne kafin a hana magana a cikin sallah. Saboda haka aka ce musu to ai Abu Huraira musuluncinsa ya jinkirta, a shekara ta 7 ya musulunta bayan yaƙin Khaibar. To ta yaya za a yi ku ce shi ku hana magana a cikin sallah a farkon musulunci ne, a farkon hijira ne? Bal fil haqiqa ma su suna cewa a farkon hijira ne, amma fil haqiqa hana magana a cikin sallah tun a Makka ne. Tun a Makka aka hana magana a cikin sallah, domin Abdullahi ibn Mas'ud shi ya ruwaito cewar sun kasance suna magana a cikin sallah, yayin da ya zo ya yi magana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai amsa masa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Allah yana farar abubuwa a cikin al'amarinsa abin da ya so. Daga cikin abubuwan da Allah ya farar mana shine kada mu rinka magana a cikin sallah. Shine ya zamanto cewar suka daina magana. To wannan tun a Makka ne, lokacin da Abdullahi ibn Mas'ud ya dawo hijira, shi yana da cikin wanda suka hijira farko zuwa Habasha. To a hijirar farko zuwa Habasha da ake maganar cewa musulmi sun musulunta, ai mutanen Makka sun musulunta, sai suka dawo. To Abdullahi ibn Mas'ud yana cikin wanda suka dawo, da ya dawo shine ya zo ya riski wannan. To a shi ko Abu Hurairah gashi kaga a ƙarshen a shekara ta 7 bayan hijira ya zo, sai suka ce daina magana a cikin sallah tunda a farkon musulunci ya zo, Abu Hurairah bai halarci wannan kissar.
Suka ƙara ƙarfafa wannan maganar da cewar shi mutumin nan da aka ce hannayensa suna da tsawo, aka ce masa Zulyadaini, hakikatan sunansa Zushimalaini a wajen su fa. Suka ƙarfafa da riwayar Zuhri. Ibn Shihab Zuhri ya rawaito wannan hadisin, yana da malamai kamar guda huɗu da suka rawaito shi daga Abu Huraira da Abu Salama da Abu Sulaiman da Sulaiman ibn Abi Hathma, Abi Bakar ibn Sulaiman ibn Abi Hathma, da Abi Bakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith, da Sa'id ibn al-Musayyib, da kuma Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah bin Mas'ud. Su biyar kenan. To Ibn Shihab da ya rawaito wannan hadisin sai ya ce Zushimalaini shine wannan kissar ta faru gare shi har yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Shi ko Zushimalaini an kashe shi a yaƙin, yana da cikin wanda suke shahada a yaƙin Badr. Saboda kun ga nuna cewa kenan kissar a farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina ta faru, tunda Zushimalaini an kashe shi a yaƙin Badr. Saboda haka ne ma Ibn Shihab yake cewa wannan a farkon al'amari ne, farkon musulunci. Daga baya hukunce hukunce suka zo suka tabbata cewa ba a magana a cikin sallah. To kun ga dalilan Hanafiya da suka ce salla bina, da suke tawilin wannan lafazin cewa Abu Hurairah ba yana nufin salla bina ai hakikatan yana cikin wanda aka yi sallar da su ba. To amma wannan tawilin riwaya ne, tawili bai, domin in sun yi tawilin wannan riwayar, yaya za su yi da riwayar da ta zo a cikin musnadin Imam Ahmad, a riwayar Yahya ibn Abi Kathir an Abi Salama an Abi Huraira, da Abu Huraira yake cewa sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam ihda salatai al-ashi, na yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan babu tawili, na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka ce na yi sallah yana nufin musulmi mun yi sallah ba. To idan haka ne, a me za a ce akan maganar Ibn Shihab cewa duk shimale ya mutu a yaƙin Badr? Wannan za mu zo wajensa idan mun zo magana akan wane ne Zuliyadain, Zuliyadain ne ko Zushimalain ne, ko me malamai suka ce akan maganar Ibn Shihab. A shahid a nan wajen shine Abu Huraira ya halarci wannan kissa, ba gaya masa ake ba, waɗansu musulmi ne suke sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi kansa yana daga cikin waɗanda suka halarci wannan kissa. An rawaito da lafazi guda uku: salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan suna nuni akan cewa hakikatan Abu Huraira ya halarci wannan kissa. Sannan ya ce ihda salatai al'ashi, ɗaya daga cikin salloli guda biyu na yammaci, su ne wato sallar azahar da sallar la'asar. Ana ce musu sallolin al'ashi saboda yammaci daga zarar zawal ya wuce yamma ta shiga, saboda haka aka kira su sallolin yamma. Qala Ibn Sirin, Ibn Sirin ya ce sammaha Abu Huraira walakin nasitu ana. Abu Huraira ya gaya mana sunan wace, ya gaya mana wace sallah ce, amma ni na manta. To a nan wajen Ibn Sirin ya ce shine ya manta, saboda haka bai sani ba ko azhar ce ko la'asar ce. A riwayar Abu Salama a cikin Bukhari an yi nassi akan cewa azhar ce. A riwayar Abu Sufyan Maula Ibn Abi Ahmad a cikin Muslim an yi nassi akan cewa sallar la'asar ce. A wannan riwayar ta Ibn Sirin an ce ko azhar ko la'asar, kuma Ibn Sirin ya ce shine ya manta, amma Abu Huraira ya gaya masa. A wata riwayar Abu Huraira ya ce shine ya manta, ya manta azhar ce ko la'asar ce. To daga abin da yake faruwa, kamar yadda malamai suka nuna, in aka tara riwayoyin gabaki ɗaya dukkan su ingantattu ne, shi cewa Abu Huraira shi kansa wani lokaci yana mantawa, wani lokaci kuma ya samu zatonsa ya fi ƙarfi akan cewa azhar ce sai ya ambace ta. Wanda suka ruwaito yayin da ya bayanin wannan sai su riƙe ta. Wani lokaci ya rinjaya a cikin zatonsa cewa la'asar ce sai ya faɗa haka. Da yake ba a lokaci ɗaya ne sahabi yakan faɗa hadisi ba, yakan faɗa hadisi a majalis daban-daban. A wani majalisin ya tuna azhar ce ya faɗa, aka kiyaye wannan. Wani majalisin ya tuna la'asar ce ya faɗa, aka kiyaye wannan. A wani majalisin kuma yana shakka sai ya faɗe shi bai sani ba azhar ce ko la'asar ce. Wani lokaci kuma shi kansa ya faɗi kan cewa Na san sallar amma na manta. To haka zalika shi ma Ibn Sirin da Abu Hurairah ya gaya masa, akwai lokacin da ya taba jinsa ya ayyana sallar, to sannan shi kansa ya manta da ya ayyana wacce ya ayyana, azhar ce ko la'asar ce. Saboda haka shi ma mantuwar ta same shi. Saboda haka mantuwar ala marhalatain, daga wajen Abu Huraira, daga kuma wajen daga Muhammad ibn Sirin. Amma babu tasiri a cikin wannan domin duk hukuncin ɗaya ne, tunda da abin da suke nunawa, abin da ya faru sawa'un a sallar azhar ne ko a sallar la'asar ne, duk hukuncin ɗaya ne. Qala fa salla bina rak'atayn, ya ce sai ya salla da mu, ya salla raka'a biyu tare da mu. Thumma sallam, sai ya sallama. Fa qama ila khashabatin ma'rudatin fil masjid, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zuwa ga wani itace. An ce wannan itace shine, a wata riwayar an ce fa qama ila jid'in ma'rudin fi nahiyati al-masjid, fi qiblati al-masjid. Ya tashi zuwa ga wani tutturan dabino da aka ajiye shi a jihar kibla ta masallaci, ya jingina a jiki. Wannan tutturan dabino shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jingina idan zai yi huɗu ba akai. Ya jingina a jikinsa, ya jingino a jikinsa, ka annahu ghadban, kamar yana fushi. Ba a bayyana me sababin fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wannan riwaya. Babu ma wata riwaya da ta bayyana fushinsa. Waɗansu sun ce fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda maganar Zulyadain ne cewa ya manta, amma babu dalili akan wannan domin riwayoyi ba su nuni akan haka ba. Bal babu abin da ya nuna sanadiyar fushinsa salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wa wada yadahu al-yumna ala al-yusra wa shabbaka baina asabihi, ya sanya hannunsa na dama akan hannunsa na hagu, ya sassaba, ya shigar da 'yan yatsunsa cikin juna. Wannan Imam Bukhari ya yi istidlali da wannan akan cewa babu laifi mutum ya yi tashbikin, wato ya saka ɗan yatsunsa, hannayensa a cikin juna a cikin masallaci. Saɓanin hadithin Abi Hurairah da yake cewa idan mutum ya zo masallaci kada ya sanya hannayensa a cikin juna, domin in yana tafiya masallaci tamkar yana cikin sallah ne. Cewa wannan bai kore kan cewa idan mutum yana masallaci in ba a cikin sallah yake ba ya sanya hannayensa a cikin hannunsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a nan wajen. Wa kharajat as-sara'an min abwab al-masjid, masu gaggawa, as-sara'an ko as-sur'an, riwayar duk biyu ne. Abinda ake nufi dai su ne wato masu gaggawa wajen fita saboda bukatu da suke da shi. Wanda yana kan cewa ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutane wanda suke buƙata za ta sanya su ya zamanto sun fita daga cikin masallaci da gaggawa ana gama sallah. Wanda wannan tunda ikrarin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan su bi da rashin inkari ya nuna kan cewa babu laifi buƙata ta fitar da mutum, amma in mutum ba shi da buƙata al'aula ya zauna a masallaci ya samu istighfarin mala'iku da addu'ar da za su yi masa. Amma in yana da buƙata to wajibi dama shine ya tsara kansa har ya sallah ta farilla, bayan nan ƙarin zama da zai kuma wannan ƙarin nafila ne. Amma wanda yake idan wata buƙata ta fitar da shi babu laifi akan wannan ya faru a gare shi idan wannan ya faru. Suka fita suka ce qasurat sala, suka ce sallah an rage sallah, an rage sallah saboda a sanin su zamani ne wanda yake ana shafa hukunci, za a iya canza hukuncin a shari'a. Saboda haka da aka yi raka'a biyu ba su yi inkarin wannan ba, sai suka ce an rage sallah, suka ɗauki cewa wannan hukunci ne wanda ya nuna abin da sahabbai suke a kai na kan cewar suna ɗaukan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin tashri'i, a matsayin shari'a. Saboda haka yana yin wannan aikin sai suka ɗauke shi akan cewar wannan tashri'i ne sabo da ya zo, an rage sallah ta koma halinta na farko, domin farkon farlancin sallah raka'a biyu biyu aka farlanta. Daga baya ne sannan aka ƙara a cikin sallar zaman gida, aka bar sallar tafiya inda take raka'a biyu. Wa fil qawmi Abu Bakr wa Umar, a cikin mutanen akwai Abubakar da Umar. Fa haba an yukallimahu, sai suka yi ji tsoron sima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana, wato mawqifin yayi musu kwarjini, mawqifin yayi musu kwarjini. Gashi dai wannan abu wanda yake bako ya faru da farko, abu ne wanda yake kowa bai san dalilinsa ba, amma kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, saboda kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su da suka fi kowa saninsa sai suka ji tsoron su yi masa magana.
Domin wanda ya fi sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi jin tsoronsa, ya fi jin kwarjininsa. Shi yasa Anas ibn Malik yake cewa mukan so mu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, amma muna jin tsoron mu tambaye shi saboda kwarjini. Dan haka mukan so ba kauye wanda ya zo daga daji mai hankali ya zo ya yi tambaya domin mu sami ilimi. Shi zai tambaya abinsa ba abin da ya dame shi. Saboda haka suka ce muna murna mu sami irin wannan wanda zai zo ya tambaya, amma mu saboda kwarjini ba ko shi muke sakewa mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya ba. To kaga dai ga matsayin Abubakar a cikin wannan akwai ishara ga matsayin Abubakar da Umar, domin Abu Huraira ya keɓance su da ambato, tare da cewa ba su ne kaɗai sahabbai ba, amma ya keɓance su saboda matsayinsu da kusancinsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar inda Sayyidina Ali yake faɗa dangane da Abubakar da Umar, wato lokacin da Sayyidina Ali ya zo ya tsaya a kabarin Sayyidina Umar bayan an binne shi, a lokacin da ake binne shi a ɗakin Aisha radiyallahu anha kusa da kabarin Abubakar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, yake cewa na kasance ina tsammanin cewa Allah zai haɗa ka tare da sahabbanka, wato Allah zai haɗa ka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar. Domin sau da yawa nakan ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, na fita tare da Abubakar da Umar, na shigo tare da Abubakar da Umar, saboda su ne mafiya kusancin mutane ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shaidar Sayyidina Ali ne yake faɗa akan wannan. To Abu Hurairah nan ma shi ya keɓance su da ambato domin ya nuna cewa wannan matsayi da sahabbai suka shiga ciki ya faskara gare su, sun ji kwarjinin mawqifin, domin ga hatta waɗanda suka fi kowa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ji tsoron su yi masa magana. To a cikin mutane ya ce akwai wani mutum wanda yake hannayensa suna da tsawo. Wannan zahiri tsawo ne wanda yake hissi ba ma'anawi ba. Waɗansu sun ce tsawo ne na ma'ana, ma'ana hannayensa suna da tsawo wajen kyauta. A wannan an ce wannan tsawo ne wanda yake zahiri. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suna ce ana ce masa yuqalu lahu dhul yadayn. A wata riwayar an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce masa dhul yadayn, yana kiransa dhul yadayn, mai hannaye, mai hannaye, saboda hannayensa da suke da tsawo. Wanda Imam al-Bukhari ya istidlali da wannan akan cewa babu laifi a gaya wa mutum lakabi da wani abu wanda yake na sifar jikinsa ne idan an faɗa ba ta fuskar aibata shi ba. Kamar yadda za ka ga daga cikin malaman hadith akwai al-A'mash, mai irin abin nan wanda yake idan nan yana rurrufewa da rana, ba iya gani sai da daddare. Akwai al'a'raj, Abdurrahman ibn Hurmuz al'a'raj gurgu. Akwai al'a'awar mai ido ɗaya. To wanda duk za a faɗa masa da irin wannan sifar ba da nufin a aibata shi ba, irin wannan lakabin babu laifin an masa lakabi, ko kuma a ce masa mai katon lebe ko makamancin wannan, duk irin wannan, amma idan da niyyar ba da niyyar aibatawa ba ne. In da niyyar aibatawa ne to zai shiga cikin wala talmizu anfusakum, kada ku yi kanku allamzu, wato shine ku aibata kanku da magana ko da ishara. Wannan Zulyadain, wanda ya aka sani da Zulyadain, sunansa ya zo a cikin hadithin Imran ibn al-Husayn. Hadithin Imran ibn al-Husayn kwatankwacin hadithin Abi Hurairah ne, bal waɗansu malamai suna cewa kissa ɗaya ce Abu Hurairah ya ruwaito ta, Imran ibn al-Husayn ma ya ruwaito ta. To Imran ibn al-Husayn ya faɗi sunansa cewa sunansa Khirbab, Khirbab as-Sulami, wanda nassi akan sunansa shi ya tabbatar ma malaman hadisi suka ce Ibn Shihab az-Zuhri da ya kira shi Zushimalai kuskure yayi. Ibn Shihab az-Zuhri malami ne na hadisi, babban malamin su Imam Malik. Ya rawaito wannan hadisi daga malamai da yawa, amma malaman hadisi sun yi ittifaki akan cewa bai itikanin wannan hadisin ba. Ya yi kurakurai masu yawa, ya rikirkita riwaya. Don haka Bukhari da Muslim ba su ɗauki wani abu daga cikin riwayarsa ba. Bal Ibn Abdul Barr cewa malaman hadisi ba su waiwaya, ba su kalli ma riwayar Ibn Shihab na wannan hadisin ba itlaqan. Duk abin da ya zo na hukunci a cikin wannan hadisin daga riwayar Ibn Shihab ba ruwansu da ita, saboda sun san bai itikanin hadisin ba, bai kiyaye shi ba yadda ya kamata. Kaga Bukhari da Muslim duk da yake sun ruwaito, Bukhari ya ruwaito hadisin daga ɗaya daga cikin malaman Ibn Shihab, shine Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf. Ibn Shihab ya rawaito wannan hadisin daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, amma Bukhari bai rawaito shi daga riwayar Ibn Shihab, sai rawaito hadisin daga riwayar Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, daga dan uwansa, daga wato abin nan, dan baffansa shine Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf. Bai rawaito daga riwayar Zuhri daga gare shi ba. To az-Zuhri da ya kira shi Dushimalai, Dushimalai daban yake da Zulyadaini. Dushimalai sunansa Umair ibn Abd Amr ibn Nadla al-Khuzai, yana daga cikin sahabbai da suke shahada a wajen yaƙin Badr. To shi daban yake da Zulyadaini, shi Dushimalai ne ake masa laƙabi da shi. Shi ko wannan Khirbaq sunansa ake masa laƙabi da Zulyadaini. Shi ɗaya daga sahabbai ne wanda suka zauna a ƙauye a Badiya, yakan shigo Madina ya zo ya sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya koma rigarsa. Amma Dushimalai sahabi ne daga cikin sahabban da suka, sahabi ne daga cikin mutanen Madina da ya tafi da ya halarci yaƙin Badar kuma ya shahada a nan, ba shi ne ya halarci wannan kissar. Saboda haka aka tabbatar da cewa Ibn Shihab kuskure yayi. Dan haka kaga kenan Hanafiya ba sa buƙatar su kafa hujja da riwayar Ibn Shihab wajen su tawili cewa Abu Hurairah bai halarci wannan kissar, tunda aslan Ibn Shihab da yayi wannan magana tasa, maganarsa ba tabbatatta ba ce. Ɗaya daga cikin abin da zai nuna maka cewa Ibn Shihab ya yi halƙi a cikin wannan riwayar, sai ya ce ya kira shi Dushimalai, amma kuma sai ya ce a cikin riwayar tasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haqqun ma qala Dhul Yadayn, kuma sai ya koma ya kira shi Dhul Yadayn. Da kamata ya tunda ce masa Dushimalai da tsaya a Dushimalai ɗinsa, amma da ya koma zuwa ga Dhul Yadayn ya nuna cewa yayi halƙi. Dan haka malamai ba su yi itimadi akan riwayar Ibn Shihab a wannan hadisin ba. Saboda haka as-sahih wannan Dhul Yadayn sunansa Khirbaq kamar yadda ya gabata. Sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana sita am qasratus sala, ka manta ne ya Rasulullah ko an tawaye sallah ne? Am qasratus sala am qusiratus sala. Riwaya biyu aka rawaito. Qasurat shine wato sallar ta koma gajeruwa, an wato ta ragu. Qusirat an rage ta, wato Allah ya yi nafi ya shafe hukuncin daga raka'a huɗu ta koma raka'a biyu. Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam ansa wa lam tuqsar, ban manta ba kuma ba a tawaye ta ba. A wata riwayar, a riwayar Abu Sufyan Maula ibn Abi Ahmad ya ce kullu dhalika lam yakun, dukkan waɗannan guda biyun ba wanda ya faru, wato ba mantuwar ba tawaye sallah. To a nan wajen malamai sun yi waqfa, suka ce to ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai manta ba ko ba a tawaye sallah? Waɗansu suka ce bai manta ba a zahirin ta take, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya mantuwa, baya mantuwa, sai dai a mantar da shi, sai dai a mantar da shi. Suka ce dalili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi mali ahadikum an yaqula nasitu ayata kaita ayata kaza wa kaza walakin nusituha. Tir da ɗayanku, wato ya mugusta ga ɗayanku ya ce na manta aya kaza da kaza, kada ya faɗa haka ya ce an mantar da ni aya kaza wa kaza. Saboda haka sai suka ce wannan ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa yayi inkarin mutum ya ce yayi mantuwa, sai dai ya ce an mantar da shi. To amma wannan wato dai yana tabbatar da mantuwar, sai dai a ladabi kar ka ce an mantar da kai, kar ka ce kayi mantuwa, sai dai ka ce an mantar da kai. To amma waɗansu suka ce a'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya gabaki ɗaya bai yi mantuwar ba. Suka ce abin da yake nufi a nan wajen shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa wato ba zai mantuwa ba bisa duhul, bisa wato rafkanuwa da sha'afa, sai dai a mantar da shi domin ya tabbatar da sunna. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la ansa walakinni unassa li asun, ni bana mantuwa amma ana mantar da ni dan in tabbatar da sunna. Suka ce amma wannan hadith ne wanda yake la asla lahu, ba shi da asali. Yana daga cikin hadisai guda huɗu Da Imam Malik ya ruwaito su balagan, bai faɗi isnadinsa ba, kuma an bincika duk duniyar nan ba a samu musu isnadi ba. In ji Ibn Abdul Barr, duk inda Imam Malik ya ce balagani, to Imam Ibn Abdul Barr ya samu masa isnadi, sai hadisai guda huɗu. Wannan hadithin inni la ansa walakin unassa li asun, da hadithin idan ansha'at bahariyatun thumma tasha'amat fa tilka aynun ghudayqa, da kuma akhir ma awsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mu'adhan indama wada'a rijlahu fil ghard an hassin khuluqaka lin-nas. Wane ne na huɗu? Wane ne na huɗu? Na ɗaliban hadisi, ina ɗaliban hadisi, wane na hudun ne? To ni ma na manta. A hadisai ne guda huɗu wanda Ibn Abdulbar bai same su ba, ake cewa Ibn Salah ya ruwaito su da isnadi muttasil, amma risalar Ibn Salah duk wanda ya karanta ta zai san cewa kuma bai samu su isnadi ba. Saboda wannan hadisi la asla lahu. Kuma an yi saɓani ma wajen nusa din riwayar Imam Malik. Waɗansu sun ce inni la'ansa wa unassa li asun, ni ina mantuwa kuma ana mantar da ni domin na tabbatar da sunna, ba inni la ansa ba ne. To idan ma an ɗauka akan riwayar inni la ansa ne, ma ɗauka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni bana mantuwa amma ana mantar da ni don in tabbatar da sunna. To wannan riwaya wanda yake ba a samu mata isnadi ba, ballantana a san ingancinta, ta ci karo da hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, hadisi sahih a cikin Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallar azhar raka'a biyar. Bayan ya yi sallah aka gaya masa sai ya sujada biyu bayan sallama, yace inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansawun fa idza nasitu fadhakkiruni. Yace ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, dan haka in na manta ku tunasar da ni. Wannan nassi ne akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mantuwa, bal ya ƙara ma tabbatar da ita cewa mantuwar irin taku mantuwar ce ta ku sauran mutane, kuma ya kaddamar da muqaddima cewa wannan sifa ce ta bashariya wanda yake shi ma yayi musharaka a ciki, sifa ce ta mutane wanda yake shi ma yana da ita. Yace inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku. To saboda haka tun daga wannan hadisin kuma ga wancan hadisin cewa ni bana mantuwa sai dai a mantar da ni don in tabbatar da sunna, an ce bai inganta ba. Ga hadisin da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma da kansa cewa yana mantuwa. To yaya za a yi da wannan riwayar da ta ce a lam ansa wa lam taqsur ko wa lam tuqsar, ban manta ba kuma ba a rage sallah ba, ko ba kuma sallah ba ta ragu ba ko ba a rage ta ba? To jawabin da mafiya yawan malamai, wanda daga cikinsu akwai Abu Zur'atar Iraqi a cikin Tarhut Tathrib, ya rinjayar cewar ma'anarsa wato a bisa zaton Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai manta ba, ba mantuwa yayi ba ko ba a rage sallah ba. Dalili shine daga baya ya zo ya ce a haqqun ma qala Dhul Yadayn, abin da Dhul Yadayn ya faɗa gaskiya ne. Inda ya tabbatar da cewa bai manta ba, ba zai binciki ya ji shaidar mutane ga Dhul Yadayn ko a kansa. Amma kasancewar ya bincike ji shaidar mutane ya nuna kan cewar kenan maganar da ya yi a bisa tabbataccen abin da ke wajensa ne na iliminsa, cewa shi a saninsa bai yi mantuwa ba, kuma shi a saninsa babu wani hukunci da ya zo ya shafa sallah ta koma raka'a biyu. Don haka da mutane suka ce haka ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cika sallah. Saboda haka a cikin wannan akwai tabbatar da mantuwa ga annabawa. Daga cikin abubuwan da suke nunawa ma kan cewar annabawa suna mantuwa, gashi nan a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ahidna ila Adama fa nasiya wa lam najid lahu azma. Mun yi alkawari ya zuwa ga Annabi Adam sai ya manta.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dogon hadisin nan na kissar Khidr da Musa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kanatul ula min Musa nisyana, ta farkon daga wajen Annabi Musa mantuwa ce. La tu'akhidni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Ka gani, la tu'akhidni bima nasitu, kada ka riƙe ni da abin da na manta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanatul ula min Musa nisyana, ta farkon daga wajen Annabi Musa mantuwa ce. To malamai sun yi magana akan mantuwar annabawa. Shin annabawa suna mantuwa mutlakan kamar yadda sauran mutane suke mantuwa, ko kuma mantuwarsu ta keɓanta da wani juzi'i ne na al'amuran rayuwa banda wani gefen? Malamai sun yi magana mai tsawo a nan wajen. Ima Alqadi Iyad a cikin Ashifa ya yi fasali musamman akan wannan mantuwar annabawa da rafkanuwa a gare su, sannan kuma hadisan da suka zo na mantuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wace fassara za a ɗauke su. Ya yi babi wajen kusan babi uku yayi a cikin Ashifa akan wannan matsala. Maganganun suna da yawa. Kulasar magana shine cewa duk abin da ya danganci ba da labari akan Allah Maɗaukakin sarki da hukunce-hukuncen Allah, to wannan ba zai yi annabawa su mantuwa a ciki ba ko su yi rafkanwa. Amma sauran al'amura wanda yake ba na wannan ba za su iya yin mantuwa a ciki, musamman al'amuran duniya da na al'ada da ba ta ayyukan al'amuran ibadarsu. Sai dai shi kansa idan sun yi wannan, idan akwai hukunci a cikin wannan, to ba za a kiyaye, ba za a ƙyale su ba su tafi akan mantuwar, dole sai an zo an yi bayani abin ya zo daidai. Kamar wannan mantuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kaga a nan take aka getta al'amarin, aka tabbatar da shari'a ga yadda za a yi idan an yi mantuwa. Amma abin da ya danganci ba labari akan Allah Maɗaukakin sarki da sifofinsa da hukunce-hukuncen Allah na shari'arsa, abin da wahayi ya zo masa, isar da sako, at-tabligh, to Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annaba ba za su yi mantuwa ko su yi rafkanuwa akan wannan ba. Waɗansu malamai sun ce ai itlaqan bai halatta a cikin ƙaunin annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da ayyukansa da taqrir ɗin da zai ya zamanto yayi rafkanuwa ko yayi sahawu ba, saboda an ce mana duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mu koyi da shi. Dan haka in ko za mu koyi da shi ba zai yi a ce yayi rafkanuwa ba, tunda in yayi rafkanuwa an ce mu koyi da shi, mun yi koyi da shi akan abin da yake ba shine daidai ba. Saboda haka suka ce bai halatta ma kasa ne mantuwa ba ko ya rafkanuwa a nan. To amma wannan maganar za ta zamanto haka ne idan da kamar a ce babu tadakhulin sha'anin Allah, al'amarin Allah a cikin mantuwar da ya yi din. Domin idan ya manta bisa sifar bashariya, to sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo abin da zai kawo, abin da zai tabbatar da bayanin abin da yake shine daidai. Idan akwai wannan, wato kaga wannan tajwizi da suka yi, wannan abin da yake suna ganin a bisa hukuncin hankali bai cancanta ba, kaga wani abin na hankali ya zo ya tabbatar da kan cewa wannan abin da suka kore shi tabbas zai iya faruwa, tunda akwai abin da yake za a yi domin a gyara abin da suke jin tsoro din na kan cewar wato an yi koyi da shi a bisa kuskure. Domin aka gyara, in aka gyara wannan abin da ya faru daga mantuwa, aka kawo abin da yake shine tabbataccen al'amari, kaga kenan kamar ya zama to babin annasikh wal mansukh, abu ya zo sannan a shafe hukuncinsa. Kuma haka dama Allah madaukakin sarki yake cewa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, za mu karantar da kai alqur'ani ba za ka manta ba sai abin da Allah ya so. Dan haka wannan shine ta haƙiƙi kamar yadda malamai suka bayyana. Ibn Daqiq a cikin sharhin wannan littafin ma ya kawo magana wanda daga cikin malamai wanda yake cewa abin da yake zama cewa mantuwa da rafkarwa ba ta faruwa da annabawa shine a babin da ya danganci sha'anin Allah madaukakin sarki da bayar da labari da isarwa akan janibin hukunce-hukuncen Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma sauran al'amura annabawa za su iya yin rafkanuwa, amma ita ma rafkanuwar idan suka yi to bayani zai zo na abin da zai tabbatar da abin da yake shine daidai da hukuncin Allah madaukakin sarki. To a cikin nan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kama ya qulu Zulyadain, kama abin da Zulyadain ya faɗa haka yake. Faqalu na'am, suka ce eh. A wata riwayar fa auma'u an na'am, suka yi nuni da kansu cewa haka ne. To haka ba su yi magana ba ko in nuni suka yi, wato suka jijjiga kai. Fa auma'u an na'am. Amma kaga a nan wajen faqalu na'am, suka ce na'am. Amma a larabci ana ce maqala bi ma'ana ishara. Faqala bi yadayhi hakaza, ai fa ashara bi yadayhi. To haka faqalu na'am ba nassi ne akan cewa sun yi magana ba. Amma a cikin Sahih Ibn Hibban, riwayar hadithin dai Muhammad ibn Sirin, amma da riwayar Hammad ibn Zaid daga Ayyub, yake cewa faqalu sadaqa ya nabi, sadaqa ya nabi Allah. Sai suka ce gaskiya ya faɗa ya nabi Allah. To ga wannan nassi ne akan cewa sun yi magana. To wannan za mu dawo zuwa ga wannan matsala, domin wannan an yi ta baba a nan wajen akan maganar nan, shin magana suka yi ko ko ishara suka yi? Me yasa? Domin a lokacin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maganarsa yayi magana ne akan cewar a wajensa sallah ta cika. Zulyadain yayi magana ne saboda yana tsammanin an shafe hukuncin sallah, don cewa a kasuratis sala am nasi. Saboda haka ya halatta ya magana tunda yana ganin ba a cikin sallah yake ba. Idan an yi shafe hukuncin sallah ta koma raka'a biyu, ai an yi sallama kenan ko? Dan haka maganarsa da yayi ta samu mahalli. To amma su kuma sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu zalika lam yakun, saboda haka sun san cewar kenan ba a tawaye sallah ba ko bai manta ba. Dan haka a wajen suna nan cikin sallah. To in suka yi magana, me mahallin maganar su? Sun yi magana a cikin sallah kenan ko ba su yi magana a cikin sallah ba? To shi yasa waɗansu suka ce a'a, ai riwayar fa'auma'u ai na'am, sun yi ishara ne. Saboda haka suka fita daga cikin wannan rikicin. Za mu dawo zuwa ga wannan. Fataqaddam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gabata, fa salla ma tarak, ya sallaci abin da ya bari raka'a biyu, thumma sallam, sannan ya sallama, thumma kabbara wa sajad, sannan ya kabbara ya sujada. Wato bayan ya yi sallama sai ya kabbara, thumma kabbara wa sajad. Wato da za wanda ya nuna cewa wannan idan za a yi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujadan nan bayan sallama. Da haka wannan hujja ɗaya daga cikin hujjoji ne da ake nuna da malaman hadisi suka nuna cewa Ibn Shihab az-Zuhri bai kiyaye hadisin nan yadda ya kamata ba, domin shi da ya rawaito hadisin nan cewa ya Annabi sallallahu alaihi wasallam san bai yi sujada ba bayan bai yi sujada ba a lokacin da ya sahau, ya kora sujudu sahau kwata kwata a wannan hadisin na Abu Hurairah da ya rawaito. Ɗaya daga cikin abin da gashi kuma wannan Ibn Sirin an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kabbara sannan ya sujada. Matsala ta biyu a nan shine cewar a cikin sujudu sahau za a yi kabbara, in za a yi sujudu sajadar da za a yi ana mata kabbara. To amma kabbara biyu za a yi, a yi takbiratul ihram a zaune, sannan kuma a yi kabbara domin sujada, ko kabbara ɗaya kawai za a yi a sujada. Zahirin wannan riwayar thumma kabbara wa sajad, yayi kabbara kuma yayi sujada. Saboda haka kabbara ɗaya ce kenan, ba kabbara biyu ba ce. Wannan shine riwaya ta zo a cikin as-sahih. Akwai wata riwaya da ta zo wadda bata inganta ba, da ta ce fa kabbara thumma kabbara fa sajad, wato yayi kabbara sannan ya sake wata kabbara ya sujada, wanda waɗansu daga cikin malaman Malikiya suka ɗauke ta, suke cewa idan mutum zai sujudu sahwu sai ya yi masa kabbara tata takbiratul ihram sannan ya sujada. Wasu sahih, abin da yake cikin riwaya sahiha cewa kabbara ɗaya mutum zai yi sai ya sujada, sannan ya kuma sujadar mithla sujudi aw atwal, kwatan kwacin sujadar sa ta sallah ko wanda ko tafi ta tsawo. Thumma rafa ra'sahu fa kabbar, sannan ya dago kansa ya kabbara. Thumma kabbara wa sajad, sannan ya kabbara ya sake sujada mithla sujudi aw atwal. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbar, sannan ya dago kansa ya kabbara. Wato koyaushe ya sunkuya ya kabbara, koyaushe ya dago ya kabbara. Thumma sallam, sannan ya sallama. Ay fa rubbama sa'aluhu, sukan tambayi Ibn Sirin sannan yayi sallama, don ba a riwayar Abi Huraira, a hadithin Abi Huraira babu ambatan cewa yayi sallama. Sai shi Ibn Sirin ya ce nubbitu anna Imran ibn al-Husayn Qala thumma sallam. An ba labari cewa Imran ibn Husayn ya ce thumma sallam, sannan ya sallama. Amma ambatan tashahhud, waɗansu masu riwaya sun ambace ta a hadithin Imran ibn al-Husayn, amma bai inganta ba ambatan tashahhud. To yanzu bari mu koma a abubuwa da suke cikin hukunce-hukunce na wannan hadithin. Mun ga dai tabbatar da halaccin samuwar sahau ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da rafkanuwa, da kuma nassin hadithin Abdullahi ibn Mas'ud da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana mantuwa kamar yadda mutane suke mantuwa. Kuma wannan hadithi ya tabbatar mana da cewa wanda ya mantuwa a cikin sallah, sujad zai yi, zai gyara wannan mantuwan, zai gyara sallar tasa da sujada ne. Tafsilin sabawan malamai a zai zo a ƙarshen wannan darasi insha Allah. Na'am, a ƙarshen wannan darasi sabanin malamai ya zai sujada din, wace irin sujada zai yi, duk da wannan hadisin ya tabbatar da sujadar bayan sallama ce. Sannan wannan hadisin ya yi magana akan hukunci mai muhimmanci, shine hukuncin mutum ya yi magana a cikin sallah bayan sallarsa bata cika ba. Jamahirin malamai sun tafi a cewa akan cewa wanda irin wannan abin ya samu gare shi, wato liman ya yi sallama daga sallah, aka ya ce masa subhanallah, ya tsaya ya zauna kyam yana kallon mutane, sai wani ya ce, sai ya tambayi mutane cewa sallar bata cika ba ne? Sai liman ya ce sallar bata cika ba ne? Mutane, wanda daga cikin mutane ya amsa masa eh, sallah bata cika ba, tunda bai gamsu da subhanallah din ba. To jamahirin malamai sun tafi akan cewa shi liman da ya magana da shi mamu da ya amsa masa, duk wanda ya amsa a cikin wannan sallah, sallarsa ta ɓaci. Saboda a hadithin Abdullahi ibn Mas'ud da cewa Allah ya inna Allah yuhdithu fi amrihi ma yasha wa qad ahdatha Allah tatahaddathu aw Allah tatakallamu fi salatikum. Allah yana fara abubuwan da ya so a cikin al'amarinsa, ya sako mana sabon hukuncin kan cewa kada ku rinka magana a cikin sallar. Da kuma ayar Allah madaukakin sarki da ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu nutsuwa a cikin ibada. Fa umirna bil qunut wa nuhina anil kalam, kamar yadda zo a hadithin Zaid ibn Arqam, aka umarce mu da nutsuwa a cikin sallah, aka hana mu mu magana. To suka tafi a zahirin wannan hadisin. Abdurrahman ibn al-Qasim daga cikin almajiran Imam Malik ya ruwaito daga Imam Malik cewar idan liman irin wannan abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi, in yayi magana domin yadda zai iya gyara sallah, kuma wanda daga cikin mamu ya amsa masa domin yadda zai iya gyara sallah, domin maslahar gyara sallah, to sallar su tana nan a bisa zahirin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauke shi wannan asali ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko yayi ta ne akan cewar sallarsa ta cika, akan cewa sallarsa ta cika. Amma da ya zo ya ce bai manta ba, kuma sallah ba a tawaye ta ba, to kaga kenan ya tabbatar akan cewar wannan ya nuna kan cewa kenan hukuncin sallah yana tare da shi. To amma ya sake wata maganar ya ce aka kama qala Dhul Yadayn, kamar yadda Ibn Dhul Yadayn ya faɗa ne, ko kuma a haqqun ma qala Dhul Yadayn. To sannan kuma su sahabbai da suka yi magana bayan sun san cewa sallah a cikin sallah tana nan a cikin sallah suke, kuma riwayar Ibn Hibban ta nuna kan cewa magana su bis a ba bil ishara ba ne, da lafazin baki ne, ya nuna kan cewar kenan sun yi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ikrarin su akan maganar da suke. Wannan hujja ce ga Imam Malik akan cewa duk abin da ya hada waɗannan sifofi na maganganu nasu sifa guda ɗaya ne, cewa duk maganar akan maslahar sallah ne, akan yadda za a yi a gyara wannan sallah. To duk wata magana da liman yayi ko wani daga cikin mamu yayi domin gyara sallah, to wannan sallar tasa ba wannan maganar da zai ba za ta bata sallah ba, sai a ɗauke ta a cikin ƙari da ya a cikin sallah, wanda sujada da zai yi bayan sallama za ta yi masa magani, za ta gyara wannan ƙarin ne. Wannan shine mazhabar riwayar Ibn al-Qasim daga Imam Malik. Waɗansu daga cikin malaman mazhabar Imam Malik Sun bambance tsakanin mai sallah shi shi kadai da wanda yake sallah a cikin jama'a. Wanda yake sallah shi shi kadai, idan yayi sallah raka'a biyu sai ya sallama, sai mutanen da suke zaune kusa da shi suka ce raka'a biyu kai ba kai sallama. Maimakon kawai ya tashi, shi yana ganin kan cewa shi a yaƙinin sa raka'a ba raka'a biyu yayi ba, mutum ɗaya ne ya gaya masa sai ya ce wai haka ne abin da ya faɗa daidai ne, ya tambayi wani wanda yake wajen. To waɗansu malaman malikiya sun ce in shi shi kaɗai ne in yi irin wannan maganar sallarsa ta ɓaci. Amma a cikin jama'a ne, idan aka yi, idan liman ya yi ko wanda daga cikin mamu in a cikin jama'a ne idan suka yi magana sallar su bata ɓaci ba a bisa zahirin a hadithin Zulyadain. To amma wannan a abin nan, wannan idan muka duba zahirin wannan hadithi na Zulyadain, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam in ji tabbata, kowane hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam asali ne li zati, tabbatar da asali yake. Ba a cewa wannan hadisin kharaja anil asl, ya fita daga cikin asali. A shi kansa hadisin asali ne da kansa. Saboda haka wannan hadisin, kamar wanda yadda wannan riwaya ta Imam Malik ta nuna, asali ne akan cewa magana da ake domin maslahar da za a domin maslahar gyaran sallah ba ta bata sallah. Duk maganar da za a yi domin maslahar gyaran sallah ba ta bata sallah. Wannan kuma shine kauli wanda yake mafi rinjaye. A to sai sabanin malamai dangane da sujudu sahau. Wannan hadithin ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada guda biyu bayan sallama. Malaman a fuqaha'ul Islam sun saba kusan kauli wajen mazhabobin su, wajen mazhaba wajen shida ce kan yaya ake yin sujudu sahau, yaya yake. Mazhabar farko su ne masu cewa dukkan rafkanuwa da mutum ya yi a cikin sallah, ko ƙari ko ragi ko shakka, zai sujada ne bayan sallama, a bisa wannan hadithin na Abu Huraira. Kuma daga akwai wanda yake kama da shi, akwai hadithin Imran ibn al-Husayn. Hadithin Imran ibn al-Husayn cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar la'asar, sai ya sallama a raka'a ta uku, ya tashi ya shiga gida, sannan ya fito sai aka ce masa an rage sallah ne ko ya manta, dole dai ne ya masa magana. To sannan ya tashi cika raka'a ɗaya, ya sallama, sannan ya yi sujada biyu bayan sallama. To suka ce wannan hadithin rafkanuwa ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ba ruwansu da cewa ƙari ne ko rage. Suka ce don haka duk rafkanuwar da mutum ya yi a cikin sallah ya sujada bayan sallama. Wannan ita ce mazhabar Abu Hanifa da sauran malaman Kufa. Mazhaba ta biyu suka ce dukkan sujada, dukkan rafkanuwa mutum zai sujada ne qabla salam, kafin ya sallama, kafin ya sallama, a bisa abin da zai zo a hadisi na biyu, hadisin Abdullahi ibn Buhaina, Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina, wanda ya tabbatar da sujud qabla salam daga fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama a cikin sahih hadisai guda uku ne suka zo na rafkanuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da hadisin Abu Huraira, da hadisin Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina na barin wato zaman tahiya farko, da kuma hadisin Ibn Mas'ud na sallah raka'a, na ƙara raka'a biyar a sallah azhar. Wannan sune suka zo na fi'il sarih na fi'il na rafkanwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda suka ce, wanda suka riko da hadisi na biyu, hadisin Abdullahi ibn Buhaina, cewa suke duk rafkanwar da mutum yayi, yayi sujada qabla salam. Wannan ita ce mazhabar Imam Shafi'i da Layth ibn Sa'ad. Mazhaba ta uku ita ce mazhabar Imam Malik. Imam Malik ya duba ya zuwa ga ma'ana, ya ce ya bibi hadisan, in aka bibi hadisan rafkanwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a ga cewa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada bayan sallama ziyada ne. Da aka ce idan mutum ya ƙara wani abu a cikin sallah, in ya kuskure da ƙara wani abu, to ya sujada bayan sallama. In ko ya rage wani abu, to a bisa hadithin Abdullahi ibn Buhaina sai ya sujada qabla salam. In ya ƙari ga hadithin Abu Huraira, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallama, yayi ayyuka, sannan ya ƙara sallah, ya cika sallarsa, sannan ya sake yin wata sallama, saboda haka yayi sallah biyu, yayi sallama biyu, wannan ƙari ne. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujada bayan sallama. A hadithin Ibn Mas'ud yayi sallar azhar raka'a biyar, kun ga ya ƙara raka'a ɗaya.
Ƙari ne, da haka ya sujada bayan sallama. A hadithin Abdullahi ibn Buhaina, maimakon ya zauna a tahiyar farko sai ya miƙe, bai dawo ya zauna ba, don haka kafin ya sallama sai ya sujada biyu kafin sallama. Saboda haka tun duk wanda ya rage wani abu sai ya sujada biyu kafin sallama. Wannan ka'ida ce mutarida, Imam Malik ya ɗauke ta. Mazhaba ta uku kenan ko? Mazhaba ta huɗu ita ce mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal. Suka ce duk inda nassi ya zo cewa ga yadda duk mutumin da ya yi irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to ya yi irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na rafkanwa na sujada. In ya zo ya yi irin abin da kissar Zulaihin ta same shi, ya yi sujada bayan sallama. In kissar Ibn Mas'ud ta same shi, ya yi sujada bayan sallama. In kissar Abdullahi ibn Buhaina ta same shi, ya yi sujada kafin sallama. To in ba wannan ba ne ba kuma fa, tunda ai ba wannan ne kadai rafkanwa da za a iya yi ba. In wani wata rafkanwa ce ba a wannan bigiran guda uku ba fa, yaya zai yi? Sai ya ce sai ya sujada qabla salam, ya sujada kafin sallama, domin ya ce sujada kafin sallama a ya wato a tayar gyara sallah ce, tunda tana cikin sallah, tunda ƙoƙari yake gyara sallah, sannan haka sai ya ce ya rinjayar da sujada kafin sallama akan sujada bayan sallama. An fahimci mazhabar Imam Ahmad ko? To sai mazhaba ta biyar ita ce mazhabar Ibn Jarir al-Tabari. Yace mutum yana da zabi, in ka so kafin sallama, in ka so bayan sallama, duk wanda kai daidai ne. Babu nazar akan ma'ana ko wani ko ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ko wanne ka ga dama kai. Sai mazhaba ta ƙarshe ita ce mazhabar Ishaq ibn Rahuya, wanda yake ita ce a'dalul madahib, ta hada mazhabar Imam Malik da mazhabar Imam Ahmad. Shi Ishaq cewa duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rafkanwa, kayi kamar yadda wajen gyarawa, kamar yadda Imam Ahmad ya ce. To amma sauran wuraren fa, in kai wata rafkanwa ba irin yadda ba wanda ba ta cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ba ta cikin jinsin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ya za ka yi? Ya ce to sai ka duba ka gani, in ƙari ne kai bayan sallah, kai sujada bayan sallama, in ragi ne kai sujada kafin sallama. Saboda haka ya haɗa mazhabar Imam Malik tare da zahirin nusus, wanda yake wannan shine aqwal madahib, shine mazhabar da tafi kowace ƙarfi, domin ta duba ma'ana kuma ta duba zahirin lafz. Wannan shine sabanin malamai a wannan babin. Sai kuma qadiyar tashahhud. Mun gani a cikin wannan hadithin babu ambatan yin tahiya, ko ba haka ba? Babu tashahhud a cikin sujadar sahau. Amma wannan hadithin akan sujada ba'da salam ne. To qabla salam fa akwai ana yin tashahhud? Shi ma hadisai ba wanda suka nuna cewa ana yin tashahhud, hadisai ingantattu. Don haka ne mafiya yawan malamai suka tafi akan cewar babu yin tashahhudi a sujada qabla salam wala ba'da salam. Duk da yake akwai kauli a cikin mazhabar Imam Malik da cewa idan qabla salam ne sujada din, in qabliya ce, to mutum yana da zabi, in ya so ya tahiya, in ya so kai ya tahiya. Amma in bayan sallama ne ba zai yi tahiya ba, kawai daga ya sujada sai ya sallama. To zahirin nusus suna ƙarfafa wannan a cewa babu tahiya mutlaqan, sawa'un qabla sujada kafin sallama ne ko bayan sallama. Ina ganin a gurguje za mu karanta hadithin Abdullahi ibn Buhaina saboda mu gama wannan babin, tunda mun ambaci wani abu na nasa dama a ciki, domin ya zama cewa mun karasa babin. Dama hadisai biyu ya kawo a wannan babin.
وعن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه، وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر فقام في الركعتين الأوليين ولم يجلس، فقام الناس معه حتى إذا قضى الصلاة وانتظر الناس تسليمه كبر وهو جالس، فسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سلم.
Na wa Abdullahi ibn Buhaina, shi Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina, wa kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mun karanta tarjumar sa ko akwai hadisin sa ya gabata? Wani hadis ne? Ahsan, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idza salla tajafa baina yadayhi hatta yura bayada ibtayhi. Na'am, yana buɗe hannayensa har a gafarin abin hamatarsa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam salla bihim adh-dhuhr, yayi sallah azhar tare da su. Fa qama fi rak'atayn al-ulayayn, sai ya miƙe a raka'a biyu na farko, walam yajlis, bai zauna ba. Fa qama an-nasu ma'a, sai mutane suka miƙe tare da shi. Hatta idza qada as-salah, har sai da ya gama sallah, wa intazara an-nasu taslima, mutane suka jira sallamarsa, kabbar, sai ya kabbara, wa huwa jalis, yana zaune, fa sajada sajdatayn qabla an yusallim, sai ya sujada biyu kafin ya sallama, thumma sallam, sannan ya sallama. Wannan shine hadisi na biyu wanda ya zo na ai abin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam na rafkanuwa a cikin sallah. Shine hadisi na biyun hadisai guda uku na rafkanuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su kawai Al-Hafiz Abdul Ghani ya kawo, ya laita ya kawo na ukun hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, wanda shi ma ya tabbatar da sahu bayan da ƙari a cikin sallah. To wannan hadisin shi dalili ne ga mazhabar Imam Malik cewa idan mutum ya yi sujada, idan mutum ya tawaye wani abu, zai yi sujada kafin sallama. Domin a nan wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi zama na tsakiya, bai yi zama ba a raka'a ta biyu, bai karanta kuma tashahhud ba. Saboda haka wannan tawaye wani abu ne a cikin sallah, sai ya sujada qabla salam. Dan haka duk wanda ya sujada qabla salam zai, duk wanda ya tawaye wani abu a cikin sallah sai ya sujada qabla salam, kamar yadda Imam Malik ya tafi akai. Abu na biyu, wannan dalili ne akan cewar wannan zaman da ake yi a raka'a ta biyu ba wajibi ba ne, ba farilla ba ne, domin inda farilla ne sai an dawo an yi shi. Duk abin da yake za a iya tayan masa da komada, wani abu zai iya ɗauke shi, to ya nuna kan cewa wani abin ba wajibi ba ne. To tunda wannan yana daga cikin hujjojin da malamai suka tafi akan cewa wannan tashahhudul awwal da zama domin tashahhudul awwal ba wajibi ne daga cikin wajiban sallah, bal sunnoni daga cikin sunna, wanda kuma ya nuna kan cewar sujudu sahau ana yin su ne domin barin sunna, ba a yin su ne domin barin wajibi. Shi yasa a hadithin Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi sujada ba maimakon raka'a biyu da ya bari. Inda ana sujada akan wajibi, da sai kawai ya sujada akan wannan raka'o'i biyu da ya bari, amma sai da ya kawo su sannan ya sujada. Kamar yadda nan da ya bar tashahhud sai kawai ya sujada. To tashahhud kenan ba wajibi ba ne, ba farillai ba ne. Da farillai ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi su. Wani na ƙarfafa abin da ya zo a cikin hadithul musi salatu cewa ba ambata masa yin tashahhud ba a ciki wajen koyar da shi wajiban sallah. Sannan a cikin wannan hadith akwai hujja akan cewa idan mutum ya rafkanuwa, ya maimaita rafkanuwa, ya rafkanuwa ɗaya ya sake yin wata, to sujudu sahau guda ɗaya zai yi, za ta ɗauke masa dukkan wannan rafkanuwar. Sabanin maganar Imam al-Auza'i da yake cewa duk rafkanuwar da kai, adadin rafkanuwar da kai, adadin sujud din da za ka yi. Saboda haka idan ka manta karatun sura, ka manta tahiya, in kai sujada biyu, in ka dago sai ka sake wata sujada biyu, ka sake dagowa, har sai ka yi adadin dukkan abin nan ɗinka. Me ya shahid akan wannan? Domin a nan wajen akwai tashahhud ko akwai kuma zaman. Saboda haka rafta abubuwa guda biyu ya bari, amma duk da haka bai yi takrarar sujud ba. Haka zalika a hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara sallama, sannan ya ƙara magana, magana ma ba ɗaya ba, amma duk da haka bayan kuma ya ƙara magana, ya ƙara da tashi ba, ya tashi daga wajensa ya je ya tsaya a gaban masallaci, ya juya mai ƙibla baya, amma duk da haka ya dawo ya ƙara masala. Duk wannan ƙari ne, kowanne daga cikinsu sahau ne akan kansa, amma wannan bai sanya shi yayi a sujudu sahau din yayi takrari kamar yadda sahau nasa yayi takrar ba, bai maimaitu ba kamar yadda ya maimaita, kamar yadda sahau nasa ya maimaita. Sannan a cikin wannan hadisi akwai dalili akan cewar ana bin liman Yayin da ya miƙe a cikin wannan zama, ba zama za a yi ba a jira shi sai ya dawo a kita shi. In ya miƙe aka yi masa tasbihi bai dawo ba, to kuma bin su za ku yi, domin kamar yadda sahabbai suka yi, su ma suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne masail ɗin da suka zo akan wannan hadithin. A cikin wannan akwai wato a nufin wannan addini da rahamarsa, domin a nuna mana cewar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya yi rafkanuwa. Don haka kar wani musulmi idan ya yi rafkanuwa a cikin sallah ya ce ai ya zama munafiki. Ya za a yana sallah yana gaban Allah a ce har ya manta adadin raka'ar da. To kuma an ce hikimar waɗannan sujud guda biyu da ake yi na rafkanuwa abu biyu ne. Na farko, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadithin Abdullahi Abu Sa'id al-Khudri: idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla, a thalathan am arba, sajada sajdatayn qabla an yusallim. Fa in kana salla tamam, fa in kana salla thalathan shafa'na salatahu, wa in kana salla tamaman li arba'in kanata targhiman lish-shaytan. Cewa idan mutum yayi shakka a cikin sallarsa, bai san sallah nawa yayi ba, falyatrah ash-shakk wal yabni ala mastayqan, sannan ya gina akan abin da yake da yaqini. Sannan ya thumma liyasjud sajdatayn qabla as-salam, sannan ya sujuda biyu kafin ya sallama. Idan dama sallar da yayi raka'a uku ne, to sujuda biyu din sai su cika masa sallarsa, sun cika masa sallarsa, wato ya ɗauka dama raka'a uku ne. Idan kuma raka'a huɗu ne, saboda haka ya ƙara raka'a, afwan, idan raka'a huɗu ne, fa in kana salla tamaman li arba'in shafa'na salatahu, haka sawa ne na yi qalbi. In yayi sallah raka'a huɗu, kaga ya ƙara raka'a ɗaya kenan ko? To wannan sujada biyu sun zama sun mai da sallar ta zama to shafa'i. Wa in kana salla talatan kana ta targhiman li shaytan. In ko dama yayi sallah raka'a uku ne, ya ƙara raka'a ɗaya, kaga yayi hudun sa daidai kenan ko? To me bigiran kuma wannan sujada guda biyu da yi ya turmuza hancin shaytan a ƙasa. Dan shaytan yayi masa wannan ne dan ya sanya shi ya tsani sallah. A cikin wannan akwai maganin abin da ake kira obsession syndrome, wato wata irin cuta ce ta zuci da yake samun mutane. Mutane akwai waɗansu yawanci yana samun maza, yana samun mata, amma misalinsa ga mata, mace ce wanke-wanke, in ce wanke-wanke zai ce aiko ta ga wani kuda ya zo ya tsaya a kan farantin nan, la'alla kudan nan da ya tsaya a kan farantin nan ya ɗauko wani abin da akwai wani kashi da ya sanya, saboda haka wannan zai sanya mana kwarara a gida, zai mana ka sai ta wanke kwanan, sai ta ga ta sake ajiye sai ta ai ta sake ganin kudan nan ya dawo, sai ta kasa fita, sai ta awa da awanni tana yin abu ɗaya. Ko kuma in ta zo wajen gyaran jikinta ta ce ai ta ga wani abu a nan. To wannan shi ake ce ma obsession syndrome, cuta ce ta rai wanda shi ɗan yakan zo ya tahakkumi akan mutum har ya sanya masa rashin lafiya, da wani lokaci zai kai shi zuwa ga ya kasa bacci, ya kasa tunani na kirki, gaba ɗaya tunaninsa ya burkice, sai an kai shi asibitin marasa lafiya. To maganinsa dama wannan shine ka watsar da shaidan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dama sallarsa daidai kai, shaidan ne yake nema ya taba hankalinsa, ya rikita shi, ya rikita tunaninsa, ya sa masa rashin lafiya, to yayi maganinsa, ya turmuza hancinsa da ƙasa. In ba haka ba kuwa, an buɗe wa shi, an buɗe wa mutum samun abin da kullum zai rikita masa lissafi ne. Kullum yayi sallah, shaidan ya zo ya sa masa shakka, har sai ya zo ya tsani sallar, ko kuma ya zo ya zamanto ba shi da lafiya, sai ya zamanto cewa ba zai iya istiqama akan, ba zai iya yin abubuwansa cikin lafiya ba, sai yana shaye-shayen magani wanda za su yi masa maganin wannan abin, domin in cutar ta yi yawa takan sanya damuwar zuci, depression, yadda yake mutum zai zamanto kan cewa kullum yana cikin bakin ciki, wanda zai kai ga waɗansu ma har su rinka so su, har su rinka tunanin su je su kashe kawo kansu. Wanda shaitan ya same shi a cikin irin wannan, ba irin abin da baya faruwa gare shi. To a cikin wannan akwai rahama ta addinin musulunci da kuma hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Na gano madakhilul shaytan a cikin rayuwar dan adam da kuma toshe kafar yadda shaytan zai iya samun tasiri akan tunanin dan adam da zuciyarsa. Wannan shine hikimar yin wannan sujada ta rafkanuwa, domin a yau mutum maganin ya rinka damuwa, ya rinka a rikita masa ibadarsa, a sashi ya tsani sallar, ko kuma a sa masa cuta ta zuci ta ba gaira ba dalili. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, Allah ya mana abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sai ba mu iko aiki da shi, abin da muka faɗa kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya fahimtar da mu gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta. Wa sallallahu alaihi wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi.